Akalla mutane 13 ne ruwa ya cinye a yayin da suke ƙoƙarin arcewa daga harin 'yan bindiga a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. Morocco ta lashe kofin nahiyar Afirka ta 'yan wasa masu murza ta maula a nahiyar karo na uku bayan doke Madagascar da ci 3-2. An harbe wani tsohon kakakin majalisar dokokin Ukraine har lahira a yammacin ƙasa. To ga labaran daki-daki. Akalla mutane 13 ne suka mutu, kana wasu 20 suka ɓace bayan da kwale-kwalen da suke ciki ya nutse a yayin da suke ƙoƙarin tserewa harin 'yan bindiga a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, kamar yadda mazauna yankin suka tabbatar a jiya Asabar. Maharan sun kutsa wasu ƙauyuka biyu ne da ke yankin Birnin Magaji da tsakar ranar Juma'a, lamarin da ya sa mutane da dama suka tsere zuwa wata gaɓar ruwa da ke da kwale-kwale ɗaya tilo. Hakan ya sa jirgin ya yi lodi fiye da kima. Zamfara na daga cikin jihohin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga a Najeriya, inda ƙauyuka da dama ne ke da wannan matsalar wadda ta hana su noma da sauran sabgogin rayuwa, lamarin da ya sa talauci ke ci gaba da kaka gida a ƙasar yankunan. Ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin Najeriya, kwatan Arewa maso gabashin Najeriya, da ta ƙunshi Borno, Yobe, Adamawa, Taraba, Bauchi da Gombe, ta ce har yanzu yankin na fuskantar matsalar jinkai da na ƙarancin ababen more rayuwa. A cikin wata sanarwar bayan taro da ta samu sa hannun shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Borno, Babagana Umar Zulum, wanda aka raba wa bayan taron na 12 kenan a Jalingo, babban birnin jihar Taraba. Ƙungiyar ta bayyana kudurinta na mayar da hankali kan batutuwan da suka addabi yankin, musamman ma matsalar tsaro, zamantakewa da haɗin kai ta ɓangaren tattalin arziki. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ke cewa an samu ci gaba gaya wajen yaƙi da ta'addanci da 'yan ta'adda a yankin. Rundunar sojin Nijar ta ce dakarunta sun samu gagarumar nasara akan 'yan ta'adda a yammacin ƙasar a samamen da suka kaddamar daga ranar 23 zuwa 28 ga watan Agustan nan. A tsakanin waɗannan ranaku ne dakarun na Nijar suka kai hare-hare a yankunan Niyya da Almahau na jihar Tilaberi, inda suka yi wa 'yan ta'addan mummunan ta'adi. A yayin da babu wani bayani a game da adadin 'yan ta'addan da aka kashe, rahotanni sun ce dakarun sun lalata bama-bamai uku wanda ba su kai ga tashi ba. Morocco ta lashe kofin gasar ƙwallon kafa ta Afirka ta 'yan wasa masu wanda ke sana'ar a nahiyar bayan doke Madagascar da ci 3-2 a birnin Nairobi. Felicite Manahotsuwa ne ya fara ciwo Madagascar, wadda ta samu zuwa wasan ƙarshe a karo da farko, ƙwallo a cikin minti na 9 da fara wasa, amma a cikin minti na 27 Morocco ta farke. Dan wasan gaban Morocco Osama Lamliwi ya dora tawagar a gaba a karon farko a wasan jim kaɗan kafin hutu, amma dan wasan Madagascar Toki Rakotondraibi ya farke ƙwallon. To sai dai ana saura minti 10 a karkar wasan Lamliwi ya saka ƙwallon da ta baiwa Morocco nasara. Akalla mutane 70 ne suka mutu bayan da wani kwale-kwale da ke ɗauke da su a bakin haure ya kife a gabar ruwan Gambia da ke yammacin nahiyar Afirka, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana a cikin daren Juma'a. Ma'aikatar ta kuma ce ƙarin wasu mutane 30 sun mutu sakamakon kifewar kwale-kwalen da ke ɗauke da su a gabar tekun Murtaniya. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International. An harbe wani tsohon kakakin majalisar dokokin Ukraine har lahira a birnin Lviv na arewacin ƙasar, kamar yadda wata na yammacin ƙasar, kamar yadda mahukuntan yankin suka sanar a jiya Asabar. Andrei Parubiy mai shekaru 54 jagora ne na masu zanga-zangar goyon bayan Turai a shekarun watan 2004 da 2014, kuma ya taɓa yin aiki a matsayin sakataren majalisar tsaron Ukraine. Shugaba Volodymyr Zelensky ya caccaki kisan ɗan kishin ƙasar, inda yake cewa za a ɗauki mataki na bincike. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta yi gargaɗin cewa duk wani yunkuri da Isra'ila za ta yi na kwashe al'ummar Gaza zuwa wani wuri zai jefa su cikin hatsari, a daidai lokacin da ƙasar ta Yahudu ke tsaurara ikon ta a zirin Gaza gabanin manyan hare-haren da take shirin kaddamarwa. Shugaban ƙungiyar Mirjana Spoljaric ya faɗa wata sanarwa cewa kwashe ɗimbin Falastinawa ba abu ne da zai yiwu ba ba tare da an samu matsala ko kuma saka su cikin hatsari ba. Isra'ila na shan matsin lamba daga sassa daban-daban na duniya game da kawo ƙarshen hare-hare a Gaza, inda matsalar jinkai ke ci gaba da ta'azzara.
Kimanin mutane rabin miliyan ne suka ɗaiɗaita sakamakon ambaliyar ruwa a gabashin Pakistan biyo bayan kwanaki da aka shafe ana shata ta mamakon ruwan sama wanda ya haddasa tumbatsar koguna, kamar yadda jami'an agajin ƙasar suka bayyana a jiya Asabar, yayin da suke kaddamar da gagarumin aikin ceto.